Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Ina muku barka da sallah. A hallau dai a ƙoƙarin da muke na ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas Tsakiya, musamman a game da yaƙin da ake fafata tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da Isra'ila. Yaƙi dai na ci gaba da ɗaukan sabon salo a bayan ƙasar Amurka da fara ta yi ikirarin cewa dukkan wata nasara da take buƙata ta samu akan ƙasar Iran, ta riga ta gama cimma wannan nasara, wato ma'ana ta gama da ilahirin rundunar sojojin ƙasar Iran ta sama, ta ƙasa, har ma da ta ruwa. Har ma ta yi ikirarin cewa yanzu fa ƙasar Iran ba ta da wani capability na mai da martani ko ci gaba da harba sababbin makamai ko ma ƙera su kamar da ta yi ikirari. Sai gashi kwatsam a wani labari ya faru a jiya jiyan nan, jirgin ƙasar Amurka wato F-35, wannan stealth fighter jet ɗin F-35, wanda duk duniya ƙasar Amurka babu jirgin da take alfahari da shi, take takama da shi, kai ba ma iya ƙasar Amurka, a faɗin duniya wannan jirgi na ɗaya daga cikin jiragen da ake barazana da su, ake alfahari da su, wanda a tarihin duniya ba a taɓa nasarar ɓaro shi a wani yaƙi da aka taɓa fafatawa ba. Kwatsam sai gashi ƙasar Iran ta yi nasarar ɓaro wannan jirgi, wanda wannan ɓaro wannan jirgi ya nuna cewa fa lallai babu wani abu da aka yi cimmawa game da ikirarin da ake cewa an rusa ilahirin ƙarfin sojin ƙasar Iran. Domin kuwa ɓaro wannan jirgi wani tarihi ne ma da ita kanta ƙasar Iran ta kafa a wannan yaƙi, kuma wata gagarumar asara ce ta janyo ma Amurka, domin wannan jirgi saboda tsadarsa da fasahar zamani da yake ɗauke da shi ba ƙaramin tsada yake da shi ba. Ba ma kowace ƙasa ƙasar Amurka take yarda da saida ma wannan jirgi ba. Jirgi ne da yake cin kasuwarsa, ake ci gaba da alfahari da shi, ake ci gaba da gadara da shi. Kwatsam sai gashi ƙasar a Iran ta yi nasarar ɓaro wannan jirgi. A tabbas ƙasar Iran ta kafa tarihi. Haka zalika game da Strait of Hormuz, shi ma dai wannan hanya tana rufe har ila yau, tunda dai an ce an riga an kassara ilahirin ƙarfin sojin ruwa na ƙasar Iran, to me ya hana kuma jirage su gaba da wucewa? Me ya hana ƙasar Isra'ila kaɗai da ƙasar Amurka su zo su ƙarasa 'yan ragowar a sojojin ruwan ƙasar Iran da suka ce dama ba su da yawa da 'yan makamansu, su zo su bari a al'umma su ci gaba da wucewa da jiragen ruwansu? A biya gagara. An sani cewa tare wannan hanya kaɗai ya jefa al'ummar duniya cikin tsadar rayuwa, musamman tsadar man fetur da gas, wanda mu kanmu nan Najeriya ma wannan matsala sai da ta shafe mu, balantana kuma su mafi akasari ƙasashen Turawan nan da su ɗanyen mai irin waɗannan ma sai dai a kai musu, su ba ma su da a rijiyoyin mai da suke haƙo mai. To kun san cewa halin da suke ciki ya ninninka namu. Mu fa ƙasar mu Najeriya ana ma da man kenan ana haƙowa, amma yayi tsada, ina kuma ga sauran ƙasashen da ba a haƙo wannan man sai dai a kai musu? Kuma mafi akasari su waɗannan ƙasashe ta hanyar Strait of Hormuz ake zuwa a kai waɗannan mai, amma kuma ƙasar Iran ta datse wannan hanya. Tunda ƙasar Amurka ta ikirarin cewa 'yan ragowar sojojin Iran da suka rage ta riga ta ƙona ilahirin jiragen ruwansu, me ya hana ita da ƙasar Isra'ila su taru su buɗe wannan hanya? Abu ya gagara. Hallau dai suna nan suna ci gaba da neman haɗin kan manyan ƙasashen duniya da su ba da sojoji da jiragen ruwa a zo a yi gangami kamar ƙasashe bakwai ko takwas ko zuwa 10 dai, a yi taron dangi a zo a buɗe wannan ƙofa, wannan hanya. To kuma kanku kun san cewa duk a mutanen da aka ce sai a musu taron dangi za a iya nasara a kansu, to fa lallai waɗannan mutane suna zaune cikin shiri kuma da ƙarfinsu. Ka wannan duk ya ƙaryata ikirarin da ƙasar Amurka take yi shine game da halin da ake ciki akan batun Strait of Hormuz. Haka zalika matakan da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka fara ɗauka, kun san cewa yana nuni da cewa lallai suna faɗuwa ne a wannan yaƙi. Wato duk lokacin da aka zo ana yaƙi da kai, tun kana cewa kana kai ma military site kawai farmaki ne, sai ka buge da kai ma infrastructure ɗin ƙasar mutane, yana nuni da gazawa ne. Musamman a 'yan kwanakin nan kowa ya sani ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila a harin haɗin gwiwa sun kai ma a ma'ajiyar gas na ƙasar Iran hari, wanda suka tarwatsa wannan guri, suka yi mummunar ɓannar da ina jin an ɗauki tsawon lokaci ba a ƙasar Iran irin wannan ɓanna ba. Sai dai ƙasar Iran da ta tashi sai ta yi wani retaliation mai ban haushi, mai ban mamaki, wanda ita kanta ƙasar Amurka ba ta yi tunanin abin zai kai nan ba. Wato a iya tunaninta, tunda ƙasar Isra'ila ne ta kai wannan hari, to ita fa Amurka, ita Iran ita tashi mai da martani, za ta nemi a ita ma ma'ajiyar gas ɗin Isra'ila ne ta kai farmaki, wanda ma'ajiyar gas ɗin Isra'ila ba wata ma'ajiyar gas ba ce mai daraja da kima a duniya wacce take iya amfanar duniya da gas ɗin da take da shi. Asali ƙasar da gas ɗin da ma'ajiyar gas ɗin da idan aka taɓa ta nan ne aka taɓa ƙahon zuciyar Amerika, to shine wacce take Qatar.
Wanda ƙasar Iran da ta tashi sai ta kai hari wannan ma'ajiyar matatar gas ɗin, wanda wannan matatar gas ɗin tana ɗaya daga cikin matatan gas da suke ba wa ilahirin Europe ma mai gas wanda suke amfana da shi, wanda taɓa wannan gas ɗin kamar taɓa ilahirin ƙasashen Turawa ne. Haka zalika ƙasar Amurka tana da hannun jari sosai a wannan guri. Wasu mutane suna ta mamaki, me yasa duk lokacin da aka kai ma ƙasar Iran hari sai ta rinƙa kai hari ƙasashen Larabawa? To ku sani akwai ƙullalliya tsakanin waɗannan ƙasashen Larabawa da ƙasar Amurka ta ƙarƙashin ƙasa da yawa wanda ba ku sani ba. Ƙasar Amurka ta zo ta mamaye su, ta kafa sansani, ta zuba hannun jari da dukiyarta sosai a cikin waɗannan ƙasashe, tana cin moriyar arzikin ƙasashen Larabawa, mutane ba su sani ba. A don haka ita kuma ƙasar Iran da yawa tana da masaniya daga irin wannan yarjejeniyoyi da suke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasashen waɗannan Larabawa, haka ma da inda suke da hannun jari a wannan ƙasa. A don haka ne ta kai wannan farmaki kuma ta yi wannan mummunar ɓanna, wanda wannan ɓanna ita kanta ƙasar Qatar ta matuƙar fusata ta, ranta ya ɓaci, har ta kai ga ta ɗauki matakin cewa ta yanke diflomasiyya tsakaninta da Iran, ta kori wasu daga cikin jami'ai na Iran da suke cikin ƙasarta. Wannan dai shine kaɗan daga halin da ake ciki a wannan yaƙi. Yaƙi dai na ci gaba da ɗaukan sabon salo, yaƙi na ci gaba da ɗaukar duniya na kai ta matakin da ba mu san inda zai kai ta ba, wanda muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, ya kuma karya kuma zalunci da azzalumai. Idan muka dawo nan gida Najeriya, hallau dai malaman addini na ci gaba da jan hankali ga mahukunta game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da laƙume al'ummar arewacin Najeriya. Ga dai wani takaitaccen saƙo da Sheikh Khamis Almisri ya aika a cikin huɗubarsa ta sallar Idi da ya gabatar a yau Juma'a. A saurara lafiya.
Yanzu ku duba ku ga menene yasa sai arewacin ƙasar nan a koda yaushe. Misali, in ka kalla cikin azumin nan kaɗai, irin abubuwan da ya faru a Kebbi a cikin tarawihi, bayan Allah suna sallah aka samu wasu maguzawa waɗanda zukatansu ta fita Yahudawa ke ƙasa, suka tasan ma bayan Allah nan, suka bindige wanda za su bindige, sannan suka kashe wanda za su kashe. Haka in ka tafi Adamawa, a cikin ainihin wato wata na 25 ga watan 2, aka je aka kakkashe mutane kusan 25. An kashe wanda za a kashe, an sabarta wanda za a sabarta, do a cikin wannan shekara. Sannan idan ka tafi Borno, wannan ko shine Adahawa Amar, a cikin 16 ga watan nan da muke ciki, baya ga harin da aka taɓa kaiwa a cikin azumi, bayan Allah suna sallah aka kakkashe wanda za a kashe, sannan aka tasan musu aka kashe mutane kusan mutum 26 a cewar gwamnati, amma wanda ke ba da labari ya ce adadinsu ya fi haka. Amma shugaban ƙasa ko gizau bai yi ba. A cikin sati ɗaya aka kashe kwamandojin soja guda uku a wurare daban-daban tsakanin Plateau da kuma ainihin Borno. Shugaban ƙasa ya tafi sabgarsa. A wannan lokacin da ake cikin wannan hare-hare, yanzu haka shugaban ƙasa yana UK, ya je yana ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da ainihin sarkin abin nan Ingila, wanda yake na kuɗaɗe pound sterling miliyan 746, wanda za a zo a faɗaɗa ainihin abin nan Island na Afafa a mai da shi na zamani. A lokacin da mu ɗin nan duk sanda ka wayi gari sai dai ka ji an kashe wannan, sai dai ka ji an harba wancan. Yanzu ka tafi Benue, shi ma a watan nan da muke ciki an je an samu mutane, an kashe mutane kusan 46 a watan da ya shuɗe na Fabrairu. Don haka za ka samu a cikin yankunanmu na arewa babu tsaro, ga talauci ya dame mu, ga zaluncin wasu daga cikin ainihin shugabanni, ga sace-sace, raraka, bita da kulli da kuma murɗiya. 'Yan uwa masu albarka, duk sanda aka ce masu hukunci sun ja baki sun yi shiru akan irin waɗannan abubuwa da yake faruwa, kaga dai yankinmu yana a baya. Ka tambayi mutanen da suke hudda da jihohin kudu kaji yadda tsaro yake da kuma ci gaba da irin abubuwa da ake kai musu na aikace-aikace. Shin an ban da rainin hankali da mai da mu abubuwan da ba mu san abin da muke ba, akwai mutumin da ya tafi ya je yana raba iPhone a can, iPhone 17 da kuma deep freezer, amma da zai zo arewa sai yana ba mu tabarmi a nan, saboda mu ba mu da hankali a tunaninsa, ba mu san abin da ya dace da mu ba. Ya ku yan uwa masu albarka, kun ga illolin nan guda uku: zalunci, jahilci da yake damun mu, sannan da baƙin talauci da aka zo aka ƙaƙaba ma al'umma. Akwai hanyoyin da Allah ya so ya yarda.
Inda gaske muke yi, muna da dattawa, muna da shugabanni, babu yadda za a yi wannan abu ya ɗaure in Allah ya dan bai dakata ba. Kaga malamai idan da za su tsaya su yi abin da ya dace, sarakuna inda za su dace su tsaya su yi abin da za su ya dace, ina tsofaffin ritaya general mu, babu yadda za a yi a ce abin nan yana ci gaba wai su sanya ido su yi shiru. Amma sakamakon munafincin wasu daga cikin malamai, da munafincin wasu daga cikin sarakuna, da munafincin wasu daga cikin sojoji, da munafincin wasu daga cikin ainihin 'yan siyasa, ake mana kisan gilla, ake mana kisan kashi. Wani daga cikin yara da muke karatu a cikin majalisar nan yake gaya mana cewa, "Malam, mu ci gaba da addu'a, saboda abin jiya ya riga ya dawo completely, babu yadda za a yi mu samu mu kwaci kanmu in ba da taimakon Allah ba, saboda mutanen nan an sako su duk inda ake taruwa a gaya wa mutane, masallatai, cocina, kasuwanni, duk inda za a yi gangami, don mutumin da aka gani da leda to ya kamata a tuhumce sa kar ya shiga wannan wuri, saboda an riga an sako mutanen nan." Yanzu ka koma Katsina ka ga amnesty da ake magana, wai sulhu sulhu, sauran wasu daga cikin 'yan bindiga waɗanda aka kulla yarjejeniya da su, bayan sun zo gwamnati ta musu abin da ya dace, suka yadda sulhun, suka tasamma wasu mutane, sai da suka kashe mutum 15 a wani ƙaulin, a wani ƙaulin aka ce mutane 17. Shin haka za mu ƙare? Talauci na cin mu, sannan jahilci na cin mu, sannan zaluncin wasu daga cikin shugabanni na cin mu, kuma a haka wai al'umma ko mutane suke tunanin mu ja bakin mu mu shiru? Ba zai yiwu ba. Ya ku ƴan uwa masu albarka, matsala ina iya cewa ba ta shugabanni ba ne, matsala ta wace, matsala taka ce. In dai za a baka taliya, a baka magi, a baka 200, ya canza tunaninka, ya canza akalarka, to ka kwanta ka mutu, ka kira liman ka ce ya maka sallah, baka da amfani, saboda baka san abin da ya dame ka ba, baka san ciwon kanka ba. Kai ta riga taka ta riga ta ƙare. Ta yaya za a yi ana mulkin ka kuma ana shimfiɗa waɗanda za su zo a baya su mulki 'ya'yanka? Haka za mu wayi gari ƙasa ana juya ta yadda ka san kayan gado, bayan ba kayan gado ba ne. Yanzu ka duba ka ga irin abubuwan da yake faruwa, malam, a cikin project gaba ɗaya da ake badawa, kwata-kwata Legas kaɗai abin da ta samu ya fi duk jihohin arewa nan guda 19. Ina mutane za su yi magana? Ba mu da 'yan majalisu, ba mu da sanatoci, saboda ba za su iya tunkarin shugaban ƙasa su gaya mishi abin da ya dace ba. To lalle ina gaya maku, ku tashi ku samu katin zaɓe. Akwai jihadi. Wannan zaɓen da yake gaba jihadi ne, ya fi zaɓen da aka baro a baya. Amma ku ne matsalan al'umma, ku mabiya, ba wai shugabanni ba, saboda ba yadda za a yi gwamnati ta tsaya matuƙar kai mabiyi baka tsayu kayi abin da ya kamata ba. In ka san ciwon kanka, ka nemi taimakon Allah, babu yadda za a yi abubuwa su kasance akan yadda suke faruwa. Ya ku yan uwa masu albarka, yadda na faɗa, dole mu zage damtse, mu tsaya da addu'o'i, mu koma ga Allah subhanahu ta'ala. Duk abin da ya gagari ɗan adam bai gagari Allah ba. Duk waɗanda suke wannan aiki, suke bita da ƙulli, Allah subhanahu ta'ala ya san su. In ma a cikin malamai ne, Allah, yadda suka jefa mutane cikin fitina, Allah ka jefa su cikin fitina. In ma cikin sarakuna ne, yadda suka yi dalilin mai da mutane 'yan gudun hijira, Allah ka mai da 'ya'yansu 'yan gudun hijira. Yadda suka yi dalilin raba mutane da matsugunansu, Allah ka raba 'ya'yansu da matsugunansu. Yadda suka talauta mutane, Allah ka jefa talauci cikin 'ya'yansu. Duk mutumin da yake taimakon 'yan bindiga tun daga sama har ƙasa, da kuɗi ko da ƙarfi ko da lokaci ko ma da menene, ya Allah, yadda suka jefa ma mutane tsoro, Allah ka jefa mu tsoro. Allah ka raya su cikin fitina, ka sa su ƙare cikin fitina, ka jefe su da fitina. Allah kar ka zaunar da su lafiya. Sannan waɗanda suke tsare a ko'ina ne suke a cikin al'umma, ya Allah ka ƙwato su, ya Allah ka ƙwato su. Mu nan muna zaune muna yin idi, muna maganganu, wallahi su ba ta idi suke ba, suna nan a tsare, za a dake su, a ba su kashi, ba maganan azumi suke ba. Akwai wani darekto na Zamfara, wani Bashar Sani, wanda 'yan bindigan nan sai da suka anshi naira miliyan 20, sannan suka dinga dukan shi duka na fitan arziki. Sun anshi mashina uku, suka anshi kuɗin recharge card 150,000, sannan suka kashe irin wannan mutum. Wannan ire-iren mutanen nan nawa muka rasa a wannan yanki? Amma muna nan muna zaune.
Duk irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, shugaban ƙasa bai je ya jajanta ba, bai je ya yi ta'aziyya ba. Hasali ma ran da zai bar ƙasan nan wani abu ya zo ya faru, har da kwamanda na soja aka kashe, bai ce komai ba, bai je ba. Sannan kuma a haka yake da tunanin yana ta gangami, yana hahaɗa ƙarfi a sake zaɓensa. Allah muke roƙo, abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Na faɗa muku, ina nanatawa, ba mu da jam'iyya, ba za mu yi jam'iyya ba. Za mu yi selective approach, wanda ya cancanta in Allah da shi za mu yi, wanda kuma bai cancanta ba za mu yi masa duk abin da ya kamata mu yi masa. Sannan akwai wasu mutane wanda ban so in yi magana ba, amma tun da ciyaman ya buɗe littafin zan yi magana a kai. Suna ta rubuce-rubuce, wai yunkurin da suke yi masallacin nan, wannan ikirarin wai yana fatan ko a kulle shi ko a ƙona shi. Sun rubuta takardu sun fi 50 a kan liman. To zan ba ku aiki, za mu yi na wata ɗaya. Mutanen nan, Allah ka raya su cikin fitina, Allah ka jefa su cikin fitina, Allah ka sa su ƙare a cikin fitina. Duk kowa na ba shi aiki tun daga nan wata ɗaya za mu je mu ta wannan addu'a. Duk wanda yake da hannu, sun rubuta takardan sun kai wurare daban-daban, amma kuma saboda matsorata ne, 'ya'yan gidan taƙi zama, ba su iya rubuta sunayensu da lambobin waya ba. Ai yadda ka san ni aka san ni, sai ka ce kai ga ka kai wane ne, sai mutum kare faɗa. Takardu sun fi 50 wanda ake rubutawa akan su ƙudurinsu sai an kulla masallaci ko an ƙona shi. To ya Allah ka jefe su cikin fitina, Allah ka raya su cikin fitina, Allah ka la'ane su yadda ka la'ane Abu Lahab. Allah kar ka raya su da lafiya, kar ka sa su gama lafiya, kar ka sa su wanzu lafiya. Na ba ku aiki, wannan aiki a je a ta yin shi na tsawon wata ɗayan Allah ya so yadda. Ibadallah,